Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri na Zaɓa Daidai, zango na ɗaya, shirin da yake zuwa muku ƙarƙashin ɗaukar nauyi na gidauniyar El Mu'azzam, kuma yake zuwa muku ta wannan kafar talabijin ta El Mu'azzam, wanda ni Ibrahim El Mu'azzam zan jagoranci gabatarwa. Kamar yadda muka sani, wannan shine ɓangare na ɗaya na wannan shiri, kuma a yau insha Allahu za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa guda uku, wanda na farko shine gabatarwa, na biyu za mu tattauna akan zaɓe da yadda ya samo asali da kuma yadda yake a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sannan na uku za mu tattauna akan kacokam ɗin dalilin da ya sa za a yi wannan shiri, wato zaɓen 2023. Ku biyo mu domin jin yadda wannan shiri zai kasance. To madalla, kamar yadda muka sani, za mu fara da gabatarwa. Kafin gabatarwa, zan yi ma ɗaukacin al'umma da suke kallo da sauraron wannan shiri maraba a matsayin wannan shine zango na farko, ko in ce shiri na ɗaya na jeren waɗannan shiri da za su riƙa zuwa muku da yardar Allah duk ranakun Asabar, kuma za su riƙa zuwa ne ƙarfe 8 na dare a wannan tasha ta El Mu'azzam TV da ke YouTube, kuma za a riƙa ɗaurawa a shafinmu na El Mu'azzam Foundation da ke kafar Facebook da sauran ma hanyoyi mabambanta na sada zumunta in Allah ya yarda. Kamar yadda muka sani, wannan shiri mun mai take da Vote Right, a Hausance zaɓa daidai. Zai wayar da kan mutane ne ba akan komai ba illa akan su yi zaɓe a wannan zaɓe da yake tunkarar su na 2023, zaɓe na cancanta, zaɓen wanda ya daidaita da inda ya kamata su zaɓe shi a kai, zaɓe na wanda ya kai ya riƙe muƙamin da yake nema, zaɓe na wanda ake da sa rai a kan shi ya haifar da ɗa mai ido bayan an zaɓe shi. Wannan shine kaɗai dalilin wannan shiri da za mu riƙa gabatarwa, kuma shirin yana gudana ne ko zai riƙa gudana ne kacokam ƙarƙashin ɗaukar nauyin gidauniyar Ibrahim El Mu'azzam, ba tare da ɗaukar nauyi ko in ce ba tare da gudunmawa na wani ɓangare cikin jam'iyyu ko ɓangare na 'yan takarkaru ba. Allah ya sani, wannan shiri mun tsara yin shi ne domin wayar da kan jama'a. Jama'a suna tunkarar wani lokaci a Najeriya da za su zaɓar ma kansu abin da zai zama musu gobensu. Da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah shi ya ba mu wannan dama. Muna cikin wani irin yanayi da idan ba mu yi ma kanmu gargaɗi mun nusar da kanmu hanya madaidaiciya ba, to Allah shi kaɗai ya san inda za mu ƙare, Allah shi kaɗai ya san me gobe za ta haifar. Mu daure mu bibiyi wannan shiri, za a tattauna akan matsalolin da suka shafi ƙasar nan ta Najeriya da abubuwan da suka danganci zaɓe, da yadda za mu faɗaku akan halin da muke ciki da kuma kamatuwar da za mu ga yayi na mu zaɓi waɗanda suka cancanta, ba wai don jam'iyya ba, ba wai don shi ne ɗan uwana ba, ba wai don ƙanina ba, ba wai don mako, a'a, ya cancanta, eh, ya daidaita, to ka zaɓe shi. A yau za mu fara da tattaunawa akan shi kanshi zaɓe. Kamar yadda muka sani, muna cikin tsari ne a Najeriya, tsarin da ake kira da dimokuraɗiyya. Wannan tsari shine tsarin da ya ba mu damar yin zaɓe. A asali, kafin zuwan dimokuraɗiyya ta shigo wannan ƙasa ta Najeriya, ba a zaɓe, ko za a yi zaɓen sai dai a can manya suke yi cikin masarautu, ƙila zaɓen sarakunan da za su zama su ne masu mulkin al'umma. Amma ya zama an ba da damar da babba da yaro da talaka da mai kuɗi da sarki da mabiyi kowa zai yi zaɓe, to dimokuraɗiyya ce ta zo mana da wannan tsari. To shin mece ce dimokuraɗiyya? Dimokuraɗiyya wata hanyar mulki ce, wani tsarin mulki ne wanda tarihi ya tabbatar da an samo shi ne daga wasu mutane da ake kira da Athens. Mutane ne da suke Girkawa, kuma ta samo asali ne tun shekaru aru-aru da suka gabata, kusan ƙarni na 5 ba BC kenan a tsarin shekaru na before Christ. Wannan tsari na dimokuraɗiyya tsari ne na Girkawa a asali, shi yasa ita kanta sunan dimokuraɗiyya ta samo asali ne daga yaren Girkawa, inda suke ce mata Demos Kratos, ma'ana Demos people, Kratos rule, sai ya zama Demos Kratos. Shi kuma Bature sai ya juya ya mayar democracy. Mu kuma Hausawa sai muka ce dimokuraɗiyya.
Wannan tsarin mulki ya ba da dama da babba da yaro waɗanda suka haura shekara 18 a Najeriya. Babba da yaro, sarki da mabiyi, mai kuɗi da talaka, mace da namiji, kowa ya fito in aka sa ranar zaɓe, wanda INEC, hukumar zaɓe ta ƙasa, ita take fitar da ranar zaɓe a ƙa'idar tsarin mulki. Idan aka sa wannan rana, ta ba da dama kowa ya fito ya yi zaɓe na waɗanda yake so su wakilce shi ko kuma su shugabance shi a tsarin mulki na dimokuraɗiyya. Kamar yadda na ambata, ba mu samu wannan tsarin mulki ba sai daga baya. Daga bayan nan kuma ba koyaushe ba ne illa lokacin da muka amshi mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka a 1960, 1 ga watan Oktoba kenan. Lokacin da manya-manyan zakakurai a ƙasar nan suka ainihin an soma Najeriya 'yancin kai. Aka zo aka fara mulki, ba a yi nisa sosai ba sai kuma juyin mulki ya riƙa gittowa na sojoji. Shi ya sa demokuraɗiyyar ba ta yi ƙwari ba, ba ta tsaya da ƙafafuwanta ba sai 1999, lokacin da aka samu mulkin farar hula, aka rantsar da Obasanjo, Olusegun Obasanjo, mulkin shi na farar hula, mulkin shi na biyu kenan bayan ya yi na soja a baya. Aka rantsar da shi a 29 ga watan Mayu na shekarar 1999. To daga wannan lokaci ne ba a ƙara samun juyin mulki ya gitta ba kusan tsawon shekara 23 yanzu kenan muke ciki zuwa da huɗu a wannan mulki da muke a Najeriya. So wannan mulki tun wancan lokaci ya ba da dama a fito da jam'iyyu, jam'iyyu mabambanta su ɓullo domin kowa ya fito da gwaninsa na jam'iyyarsa, mutane kuma su zama sun zaɓi jam'iyyar da suke so. To sai muka zama wani irin yanayi ya riske mu na yadda idan jam'iyya ta zo wani lokaci sai mu ma jam'iyyar alfarma na zaɓen wani a cikinta da bai cancanta a zaɓe shi ba. Wannan kuskure ne. A'a, ba jam'iyya za ka ma alfarma ba, ɗan takarar ma ba shi za ka ma alfarma ba, halin shi na gari shi za ka ma alfarma. Idan yana da kyakkyawan hali, to sai ka ma halin alfarma, saboda kyakkyawan hali ya cancanci alfarma, sai ka zaɓe shi. Amma muddin baya da kyakkyawan hali, to bai cancanta ka zaɓe shi ba shi a karan kanshi, kuma bai cancanta ka ɗau jam'iyyar shi matsayin jam'iyyar da za ka zaɓa ba, tunda shi wanda zai mulke ka a ƙarƙashin wannan jam'iyya bai cancanta ba. Dimokuraɗiyya ta samo, ko in ce ta samu gindin zama a kundin tsarin mulkinmu wanda aka ƙara sassaita shi a wannan shekara da na ambata. Ta samu gindin zama ƙwarai a mabambantan sasoshi na wannan kundin tsarin mulki, kamar sashi na 132 da sashi na 4 da mabambantan sashoshi sun tattauna akan dimokuraɗiyya, yadda za a gabatar da ita a Najeriya da sauransu. Mu tamu irin dimokuraɗiyyar a Najeriya dimokuraɗiyya ce da take tafiya ƙarƙashin kundin tsarin mulki. Kuma wannan kundin tsarin mulkin ba wani ne kawai ya zauna a ɗaki ya rubuta ba. Ana rubuta shi ne ta hanyar tattaro al'umma mabambanta da suke cikin ƙasa. Najeriya tana da ƙabilu mabambanta ɗaruruwa, tana da yarurruka mabambanta, tana da addinai mabambanta na jama'ar da ke cikinta. Sai a tattaro su wuri guda. Gashi ana so a fitar da wasu dokoki da za yi zama dokoki ne da jama'ar Najeriya kacokam za su riƙa al'amuransu daidai da wannan dokar. To dokar ba za ta dace da wani ɓangare zalla ba, sai a nemi duka ɓangarori su ba da haɗin kai, su ba da abubuwan da ya daidaita a tsarin tsare-tsarensu da wanda ba su so, sai a fitar da doka bai ɗaya wacce za a bi. To wannan shine kundin tsarin mulkin da aka fitar, kuma ya samar da mabambantan wurare akan bayanin yadda zaɓe yake. Abu mafi mahimmanci shine samar da wata ma'aikata da ake kira ma'aikatar zaɓe ta INEC. Ma'aikatar zaɓe ta INEC ita ce take ainihin fitar da lokacin zaɓe, ya abubuwan duk al'amarin da ya danganci zaɓe su suke shiryawa kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su dama. A halin da muke ciki sai mu ce, to mu wace irin demokuraɗiyya ce? Shin wai ita kanta demokuraɗiyyar nan da aka samo ta ta wannan halin, menene kenan za a iya kiranta? Wani mulki ne kamar yadda ya zo a wannan yare na Girkawa cewa Demos Kratos, people rule. Wani mulki ne da za a zaɓi kaɗan cikin mutane su wakilci masu yawa wurin mulkarsu da samar musu da jin daɗin rayuwa da sare musu hawayen da yake gangara daga idanuwansu. To shi yasa ba kowa ne yake iya fita ya ce zai yi takara ba. A'a, a cikin mutane miliyan 1 sai a zaɓi mutum biyu ko mutum ɗaya sai ya wakilce su.
To wannan shi ne tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Kuma fa ya wakilce su ba da kare interest ɗin shi ba, ba da kare ƙudurin shi a karan kanshi ba, a'a, da kare ƙudurinsu, da kare abubuwan da suke so, da share musu hawayen da ba sa so. Wannan shi ne tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Duk abin da ya zama ba wannan ba, ya shiga wani shinge wanda ba za a kira shi da dimokuraɗiyya ba. To yaya tasirin dimokuraɗiyya yake a halin da muke ciki? Tasirin dimokuraɗiyya yana da tasiri mai matuƙar girma ta yadda yanzu shi ne yake tsayar da shugabannin da suka fi faɗa a ji. An samu wani juyin juya hali a Najeriya ta yadda shugabannin da muka sani, sarakuna, iyayenmu, sun zama kusan a mataki na biyu na faɗa a ji. In gwamna ya ce, to ba kuma a jira sai sarki ya ce. Kawai mutane sun riga sun raja'a a kan yanzu waɗannan masu mulki na dimokuraɗiyya su suka fi faɗa a ji, su suka fi ba da hanya, su suka fi nunar da yadda za a yi. Asali waɗanda abubuwan da muka gada na shugabanci, sarakuna, dagatai, masu anguwanni da sauransu, yanzu sun zama a babi na biyu. To wannan halin da muka mai da kanmu ciki, ko in ce wannan halin da dimokuraɗiyya ta samu a ciki, hali ne da yake da tasiri ga rayuwarmu gaba ɗaya. Mun sani cewa ba a iya rayuwa sai da shugabanci. Wannan tasiri ya zama ku ne za ku zaɓi wanda zai wakilce ku, to tasiri ne mafi girma da dimokuraɗiyya take da shi a cikinmu. Mu muke da alhakin zaɓen waɗanda za su wakilce mu. In mun ga daidai a wakilci, mu muka zaɓi daidai ɗin. In mun ga akasin haka, to mu dai muka zaɓi akasin hakan. Wannan shine tasiri mafi girma da dimokuraɗiyya. Matsalar kuma da muke fuskanta musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya shine mu muke zaɓen, amma kuma zaɓa mana shugabannin a ƙarshe ake yi. Sai ka ga kun ƙuƙe, kun dage, kun hana idanuwanku bacci, an ta faɗi tashi, an yi zaɓen. Amma a ƙarshe kuma sai ya zama waɗanda muke gani matsayin shugabanni zuciyarsu ba ta aminta cewa su suka ci a ƙa'idar da ya kamata su ci na samun mafi yawan ƙuri'u ba. So wannan su ne ƙalubalen da muke fuskanta. Bayan wannan ƙalubalen da ake mana wani abu ƙila da muke tunani ta bayan fage, sai mu ma ƙalubalen da yake tattare da mu wanda ya shigo mana a yanzu, ta yadda ko da mutum ya cancanta ba mu bi, yanzu muna jira ne mu ma sai an ba mu wani abu, domin wancan matsalar da ta fara ta farko cewa ko ka zaɓa za ka ga akasi. Sai mu ce okay, to bari mu zauna kawai, bari mu jira wanda zai ɗan ba mu abin kashewa sai mu zaɓe shi. Ko ya ci dai oho, ko bai ci ba dai oho, mu ya riga ya ba mu kuɗinmu. Me yasa za ku yi haka? To ai wanda muka zaɓa ba shi ake ba mawa ba. Wannan ita ce matsala mafi girma da take samun mu. To mu sani da jama'a, wannan gaɓa ina cewa mu sani cewa babu yadda za a yi kashi 70 ya zaɓi wane. Kuna da hankali, kuna da lissafi, kuna da tunani, kuma wani ya ɗaukan muku wani ya ɗora shi a kan wanda ba shi ne kuka zaɓa ba, sai in ku kuka yadda. A Najeriya mun samu wani irin makancewa, mun samu wani irin yanayi da ba mu iya gane 'yancinmu ma. Ba mu san cewa mu ne muke da alhaki akan shugabanni ba, ba shugabanni ne ke da alhaki a kanmu ba. Ba mu san cewa muna da 'yancin mu ce a yi abin da muke so in ya cancanta a yi ba. Muna jin tsoro. To shi yasa suke abin da suka ga dama. Amma in ya zama kashi 70 ɗin nan sun turje akan wannan da aka sa mana fa ba shi muke so ba, ko dai a sake zaɓen ko kuma ya sauka wanda muke so ya hau, to za ku ga waɗannan abubuwa sun ragu. Ƙwarai da gaske za ku ga sun ragu. Ba mu ce a yi tashin hankali ko a yi zanga-zanga ba, a'a, ka san 'yancinka. Ya za a zaɓi wane, garin ya ya ci? Ai an ƙirga, a ɗauko ƙirgo a ƙuri'un a ƙirga, a ƙara lissafawa, ai a bidiyo kowa na gani, ko a samu wani ƙaton ɗakin taro, ko a je fadar mai martaba sarki a duba. Ya cin da gaske? A'a, akwai maguɗi. Ko kuma in ma mun ga ƙuri'un ya ci, mu ce a'a, mu a iya sanin mu da muka yi zaɓe mun san ba mu dangwala waɗannan ƙuri'un ba, a sake wani. Wallahi za ku ga abubuwan sun ja baya ƙwarai. To wannan shine matsala ta ɓangaren mu. Mu ma kuɗi muke jira a ba mu mu yi zaɓen. Kuma mu ne a cikin wahala. Kuɗin da aka baka nan sai ka spending, sai ka kashe ninkin shi sau 100 baka warware daga matsalar da shi kuɗin nan zai jefa ka a ciki ba. So wannan shine a taƙaice, muna da matsala ta su masu juya mana akala kamar yadda muke tunani. Sannan muna da matsala ta mu ma da muke ganin kawai a ba mu mu zaɓa tun da zaɓen namu bai tasiri. Wannan shiri zai wayar da kanmu ƙwarai in Allah ya yarda akan waɗannan matsaloli gaba ɗaya.
Sai ɓangare na ƙarshe da zan tattauna a kai a gurguje, wanda shine ɓangaren zaɓen 2023. 'Yan uwa 'yan Najeriya, mu sani wannan zaɓe da yake tunkarar mu cikin 'yan kwanaki da 'yan satuttuka kaɗan, zaɓe ne da nake mai take da A War to Survive. Yaƙi ne da sai mun rayu a ciki, ba za mu mutu ba. Yaƙi ne da ba za a kashe mu ba sai mun yi nasara bi iznillahi ta'ala, da taimakon Allah sai mun yi nasara. Yaƙi ne wanda ni da kai da ke da kowa za mu cire tunaninmu da hankalinmu a kan jam'iyya. Za mu cire tunaninmu da hankalinmu a kan wane ne, a'a, mai hali kaza ne. Za mu cire tunaninmu da hankalinmu a kan duk wani ɓangaranci na mutum. Ɗan uwana ne, maƙocinmu ne, ɗan layinmu ne, ɗan garinmu ne, yarena ne. Amma abin da muke so mu lura da shi, ya iya zai iya yi. Wallahi mun san halin da muke ciki, ba sai mun maimaita ma juna ko mun tunatar da juna ko mun ba juna wani sabon labari ba. Idan har ya kasance mun ƙara gigi da sakaci, wannan dama ta ƙara kubce mana, to ina tausayin mu kuma ina tausayin ran da za mu dawo daidai. Mun san halin da muke ciki. Kar ka zaɓe shi don jam'iyya, ka zaɓe shi don shi ne daidai. Vote right, zaɓa daidai. Kar ka bi duk wani jam'iyya. Shi mutumin ba kuma don shi ko don sunan shi ko don kyan shi ko don kuɗi, a'a, cancantar shi, halayen shi, ya taɓa yi an gani, a'a, ana da yaƙini zai yi a gani. Da wannan ne za mu fitar da kanmu daga wannan wahala da Allah Subhanahu wa ta'ala yanzu ya ba mu damar da za mu iya taka rawar fitar da kanmu. Idan wannan dama ta wuce fa, ƙila sai nan da shekara 8. Domin a al'adar Najeriya yawanci gwamnati ba takan yi tenuwa ɗaya ba, kuma sakacinmu ne wannan. In dai ya hau kawai kaman mu kanmu a kanmu, mu kanmu muna yadda kawai sai ya yi 8. So lallai jama'a mu farka, mu san wannan zaɓe na 2023, in ma baka san inda PVC ɗinka yake ba, katin zaɓe, ka nemo. Wallahi idan ba mu yi amfani da damar mu mun jajirce akan wane ne daidai mun zaɓe shi ba, ina jiye mana tsoron mu yi kuka nan gaba. Mu kiyaye wannan. Ba wani wanda zai ce ba zai yi zaɓe ba. Mu yi zaɓen shi ne mafitar mu, domin ta hanyar zaɓen ne za mu iya zaɓen shugabanni. Kar ka ce ai ko mun zaɓa ba su za a ba ba. Zaɓa ɗin sai ka turje ka tabbatar da an ba su. Amma in ya zama an ba wanda ba ka so, amma already dama tun farko baka zaɓa ba, to baka da inda za ka iya yin musu kuma. Jama'a, mu shirya ma wannan zaɓe, kuma tun yanzu mu fara bincike akan wane ne ya cancanta wanda za mu dangwala ma ƙuri'o'inmu. Za mu tsaya a wannan gaɓa. In Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan da shiri na biyu akan tattauna matsaloli da suka danganci waɗannan abubuwa da suka shafi Najeriya wanda muke ciki, domin fahimtar daidaituwa da kuma kamatuwar mu yi zaɓe na cancanta a wannan zaɓe mai zuwa. Kuma ina ƙara jaddada mana cewa yau fa Asabar 28 ga wata, saura 'yan satuttuka ne waɗannan zaɓe su tunkaro, zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya. Kowa ya ɗauki katin zaɓen shi kuma kowa ya ɗau ma'aunin aunawa. Mu za mu yi kanmu, mu za mu yi ma kanmu, mu za mu yi ma kanmu domin gobenmu da ta 'ya'yanmu. Kar mu zauna muna cikin wahala kullum muna kuka. Allah ya kawo mana lokacin da ya ba mu dama mu taka rawar da za mu iya takawa, mu roƙe shi kuma ya taimake mu a kai. Za mu tsaya a nan, sai kuma shiri na gaba in Allah ya kai mu. Na gode.